Ɗaukan aure da rashin sanin menene ita auratayyar. Muna ɗaukan aure kamar sharholiya, muna ɗaukan aure kamar business, muna ɗaukan aure kamar kawai na ga wacce ta yi, ni ma kawai zan yi. Muna ɗaukan aure kawai don kin daɗe a gida, shekarunki ya kai. Saboda haka wa'annan dalilan yasa duk lokacin da za a yi aure ana samun matsala. Idan muka lura da yake ibada ne, kullum yin ta ake yi, kowane lokacin yin auren ake, duk da ana inda ake cewa maza ba su da kirki, wacce tana shan wahala a can, wannan tana na aurenta ya mutu, wannan ana kaza. Amma ke kuma da yake ibada ne, haka Allah ya sanya mana, duk lokacin da za a yi aure sai mu taru kuma. Wannan yana gaya miki Ubangijin da ya halicce mu ya sanya aure ibada. We either do it the right way or we will always fail. So aure ibada ce. Idan an ce ibada, abin da ake a shar'ance shine aure. Aure al'ada ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsakanin halittu ko jinsi, tsakanin namiji da na mace, ko tsakanin dabbobi, ko tsakanin duwatsu, ko tsakanin itatuwa. Duka sama shine namiji, ƙasa shine mace. Duwatsun da muke gani Allah ya kafa su, akwai mata, akwai maza. Muna ganewa? Duka itatuwa, flowers, duka akwai maza, akwai mata. A shar'ance shine wanda ya san shashi ibada wa mumini. Idan ba ibada wa mumini ba, za ki ga wata ba za ta iya ba, za a yi auren zaga, ki ga namiji kawai ki bi shi, babu bride price, babu sadaki, babu proper arrangement ɗin auren, kawai haka za a je a yi. Amma duk da sha'awarki da shekarunki, za ki haƙuri ki daure, zai yi haƙuri ya daure, saboda ana son a raising ɗin yara a society su zama masu kima, masu daraja, masu martaba. Idan an ce aure, we have the spiritual aspect of it, the social aspect of it, moral aspect of it, cultural aspect of it, the financial aspect of it. Idan muka ce spiritual aspect of it, aure shine wanda kake yin sa don Allah, shine wanda na faɗa ibada, wanda kake jin tsoron Allah kamar sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Auren a zana shi, a jera shi ta yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce za a yi auren, ba ta yadda nake so ba, yadda kike so ba, ba ta yadda al'adar mu take ko al'adar ku. Sai dai in za a so kalli al'ada a ciki, al'adar da bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Aure yana daga cikin abin da society take alfahari da shi ita, domin aure yake haifa 'ya'ya masu nagarta da za a yi alfahari da su. So akwai wasu abubuwa da yake guiding auren ita karan kanta. Idan har ba a bi wannan guidance ɗin auren ba, to tabbas za a je a faɗi ne a masifa da bala'i, wanda so tarin yawa muna faɗawa a wannan. Da farko, a matsayin iyaye, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora musu wannan ragamar na nema wa 'ya'yansu matayen aure na gari da mazajen aure na gari, tunda su ne idansu. Ba inda aka ce kawai dan yana da kuɗi, ba inda aka ce kawai dan yana da sarauta, ba inda aka ce kawai dan ɗan siyasa ne, ba inda aka ce kawai dan ya isa a ɗauki aure a bashi. Ba wannan yake haifar da society ba, no, ba wannan ba ne yake haifar da society. Dole sai an bi tsari na Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka bi, to za a samu abin da ake so a cikin society. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. Wannan yana gaya mana wanda zai iya riƙe ƴa mace kenan. A binciki addinin sa, yana da tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A binciki sallolinsa guda biyar, a bincikin azuminsa, yana yin azumi ba mai laɓewa ba ne. A binciki idan zai yi ibada zai iya. Wayannan duk za a bincika. Idan Allah ya hore masa, yana da arziki, zai iya cire zakka, ba shi da wani bad reputation akan addini, an san me yake yi, in an yi bincike akan sa an sani. Masallacin da yake zuwa ya sallah, idan a Gombe ne, an san masallacin da yake zuwa ya sallah. Ba kawai a ce ɗan gidan wane ba ne, ai baban shi la ta yi sa miji. Baban shi ake magana, ba baban shi ake magana ba, shi ake magana. Ba kawai dan ya kamo hanya ya dawo daga Turai ba, an ga kawai his boy za ta aure ɗan America ko ɗan London, ba shi ake nufi ba. Wayannan abubuwa na daga cikin abin da yake kai mu, yake dawo da mu a auratayya. Kullum aka tashi aure, ba ma binciken da ya dace a yi bincike a aure, sai kawai yanzu ma kuta an daina bincike. Aure yana daga cikin abin da duk lokacin da aka ce za a yi aure, ba a halatta ɓoye duk wani abin da kika sani akan mutum ba.
Za a faɗa saboda wannan rayuwan waɗansu 'ya'ya za a haifa, wanda waɗannan 'ya'yan contract ne wanda aka haɗa tsakanin mutane biyu wanda babu ruwansu, waɗannan 'ya'yan ba su sani ba. Sai an haɗa wannan contract ɗin ne ake kawo su, 'ya'yan ake taimaka. Shi yasa ake wannan binciken don a taimaki tsatsansu, a taimaki zuwansu na duniya, a taimaki tsayuwansu, a taimaki rayuwansu. Wayannan yaran ake taimakawa. Kuma ba ni kaɗai ba, ba ku kaɗai ba, dukkan al'umma ya ɗora a kanmu. Duk abin da ka sani akan mutum, ka ji tsoron Allah ka faɗa gaskiya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana, bai tsaya a nan ba, sai an yi istihara don mutum ya samu nutsuwa da shi. Abu na biyu sai ce ku binciki ɗabi'unsa, ba ɓarawo ba ne, ba ɗan 419 ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, zai iya ciyar da ita halal, ya shayar da ita halal, ya mata sutura na halal. Matuƙar ba a samu wa'annan abubuwa ba, a taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za ku sa cuta babba da fitsari a doron ƙasa. Sai ki binciki aurenki, in binciki aurena. Ashe duk masifar da yake bibiyar aurenmu, ashe sake layi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da kika yi wannan taurin kai, kika iya dacewa haka tsarin auren yake, kika iya da kika kauce, to wannan shine matsalar. Idan aka fara courtship, lokacin da ake courtship, ya zo a courtship din ma akwai abin da yake taɓa auren. Lokacin da aka zo yana neman ki, ya zo gida, ba a hanya zai tsaye da ke ba, baiwar Allah, ya tsaye da ke ce yana son ki a hanya. Idan ya tsaye da ke a hanya ya ce yana son ki, misali, ya tsaye da ke a hanya yana son ki, ni ba na magana a hanya because kina kare mutuncin gidanku da kimar kan gidanku da darajar kanku. Kina tuna wahalan da iyayenki suka yi, suka ciyar da ke halal, suka shayar da ke halal, suka miki sutura na halal. Wannan zai sa ki nuna mishi hanya ta gari. Ba za ki zauna ba ne a waje ki tara samari biyar, shida, bakwai, dukkan su babu nan gari a cikin su wanda za a je a rasa kwararre. Kin nuna masa cewa baki da mutunci, baki da kima, baki da daraja. Amma idan kika gaya masa cewa abin da kike nema alkhairi ne, ba daɗewanki a gida ya dame ki ba, abin da kike so shine abin da za a yi alfahari da shi a duniya, za ki alfahari shi kuma a lahira, wannan ne ya dame ki. Ran da ya zo in an yarda cewa ya neme ki, an yi bincike a nema lokacin da ba a bashi ba, maza uku, huɗu, biyar za su iya zuwa su nema izini a gidan mahaifinki, a ba su izini su neme ki. Biyar, shida su zo su yi izini a ba su. Babanki ko iyayenki za su iya baki 4 to 5 months, ko su baki 2 months ko 3 months, it all depends. In aka baki, ran da lokaci ya cika, babanki zai kira ki: wayannan samari masu zuwa guda uku, guda hudun nan, waye kika zaɓa a cikin su ya zama mijin aurenki? Wanda kika nuna, sauran kuma sai a sallame su. Idan wanda aka nuna aka sallame shi, Islamically, a musulunce, ba inda aka ce ɗa namiji ya ɗauke ki a mota ya kai ki wani shopping mall daga ke sai shi, musulunci bata yadda ba. A hirar da za ku yi a gida daga ke sai shi, aka ce a ɗauko yaro mai wayo ko yarinya mai wayo a haɗa ku da ita, wanda in aka tambaye shi ko aka tambaye ta abu za ta iya yin bayani. Ba ku keɓe a lungu ba, ba ya zo cikin mota ba. Wa'annan abubuwa duk ya talking about the spiritual aspect da yake affected ɗin auratayya. By the time kika cleaning heart ɗinki, kika ji tsoro, because shi wannan soyayya da muke faɗa, emotional contact ɗin da muke faɗa, ba shi da yare, ba shi da addini, anything can happen. Yanzu muna samun wayoyi da ake yi, yarinya will tell you during Ramadan, ta buɗe baki ta gaya ma mutum cewa Ramadan ya zo, wallahi malama, duk lokacin da saurayi na ya mun waya sai in ji zurr a jikina. In kin saka ne, don't even pick the call. Don't pick the call, because you know yourself. We're talking about spiritual aspect of it. Tsoron Allah ake nufi miki, mutunci ake nufi miki, da za ki ɗauki al'aurar ki lafiya kalau ki tafi gidan aure, signed, sealed and delivered. Haka za ki kai shi. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya a ciki, bayan an yarje masa, an yarje masa, abin da za a yi sai a gaya miki an gama bincike akan sa, an san komi, a masa abu daidai daidai, domin albarkan aure yana ga abin da aka ji tsoron Allah akai aka masa daidai daidai. Idan aka zo za a ɗaura aure, sai a nema biki irin na musulunci a yi. Mu musulmai ne, muna alfahari da musulunci wallahi. It's not ideal ki je ki aro wata biki, ki je ki ɗauko ki kawo because kina so a yi one of the best kamus a duniya. Kamun kuma ba fa irin kamun mu mun san kamu, sunan shi kamu na Hausa Fulani. Kamu ana kama ki ne a sa ki a lalle saboda kunya da kima, ba irin wannan shahararren kamu tsarkaka menene tsiraran kamu, kamun da ba shi da kunya nan da ake, ba fa irinsa ba. Da za a zo a tara maza da mata, ki sa riga, al'aurar ki duk abu ne, ki fito ana ganga, Ki sani cewa shedanu suna tsine ma wannan auren. Ana nan mala'iku su tsine wa wannan auren. Auren da ya lalace shi ne kike nema ki wannan. Wannan ma matsala ce. So bikin yana da cin abin da yake contributing wajen upbringing din ƴaƴan ita kanta. We are not ready to leave that. Ganin muke wayewa ne. Mun yi boko, we are exposed, we are civilized, and we are into it. Gani muke wayewa ne. Ki rubuta ki aje, out of the things you will learn today is one big thing, one mighty aspect of it that is destroying all our marriages. Zaki kwalliya, kin ɗebo faracina kin miƙa, farce kin sa, kin sa jan farce ba naku ba ne. Kin fito da gashin ki al'aura, Allah ya ce haramun ne. Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da ke kin ci haramun ne. Saboda tsabar rage rashin wayewa irin namu. We looking at it, sai kin fito kin yi fitsara wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ki tabbata cikakkiyar wayayya. What is wrong? What is wrong? You are supposed to tell the whole world cewa you are proud to be a Muslim woman. You are proud to be a Muslim woman. Wannan shine wanda suke ganin ke yar ƙauye ce, ki san abin da kike nufi da auren ki, that will help you out. Wannan shine.